Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwanakin baya can watanni 5 ko 6 na ba da wani taimako wanda har ya zamanto mun haɗa shi muna sai da shi. To yanzu ga yanan zan ƙara faɗa. Ki je ki nemo waɗannan abubuwa masu sauƙi ki amfani da su, za su taimaka miki musamman wajen macen da take fama da bashin gaba, gabanta yana ɗan wari ko kuma yana ƙaiƙayi ko kuma yana buɗewa ko tana tusar gaba. To in Allah ya da in tana amfani da wani haɗin zai taimaka mata matuƙa gaya. Wannan abubuwa su ne za ku haɗa ku yi amfani da su akan waɗannan matsaloli guda uku: warin gaba, musamman warin gaba, ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje, buɗewar gaba sannan ko tusar gaba. Ku yi wannan turaren. Na farko zai sa ƙanshi idan ana saduwa da mace, ƙanshi zai riƙa fitowa. Ba za ki yi wannan turaren ba sai bayan sallar magariba. Sannan idan ana al'ada ba za ki yi amfani da shi wannan turare ba sai lokacin da kika gama al'ada, lokacin da mai gidanki zai kusance ki, to a irin wannan lokaci. Sannan ba lallai sai za a yi kusantar ake turaren ba, ko da ba za a yi kusancin ba, ba za a kusance ki ba, za ki iya yin wannan wato turaren. Wannan kenan. Akwai abubuwan da za a haɗa kamar haka. Na farko za a samo miski. Miski kowane iri za a samo shi. Yawwa, in kika samo miski ƙwara uku sai ki aje su gefe. Bacin kin aje su gefe sai ki samo wato kanumfari, amma garin kanumfari gari za ki samo kamar ƙaramin cokali sai ki aje shi gefe. Sannan za ki samo garin wato akwai wani ice da ake ce masa turare, turare wasu ce dogon yaro, to ganyen shi in ya bushe shi ake samu sai a haɗa shi da man zaitun ɗin, man miski sai a haɗa, sai a ɗauko wannan me yake da suna garin kanumfari sai a sa, sai a yamutsa. Amma gari shi ganyen turaren sai an daka shi ya zama gari, sai a haɗa shi da garin kanumfari sai a sa miski sai a yamutsa. Akwai ganyen tumfafiya, shi ma za a same shi garin shi sai a ɗan ɗebo shi, shi ma ya zamanto busasshen, sai a haɗa shi a cikin waɗannan garurruka guda biyu, garin kanumfari, garin ganyen turare da miski. Waɗannan abubuwa su za a haɗa. To duk lokacin da zaki bayan magariba zaki riƙa ɗiba kaɗan kina sa a garwashi kina turara gabanki, zaki mamaki cikin yarda Allah. Ku gwada, idan kun gwada kun ga an samu nasara sai ku sanar da mutane ‘yan uwanku, musamman kishiyarki da abokiyarki, sai ku ba su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.